Aqalluhum man yajuzu zalika. Wato rayuwar al'ummata tana tsakanin shekara 60 ne zuwa 70, waɗanda Allah ya bai wa tsawon rai kenan. ‘Yan kaɗan ne suke wuce wannan. A yau suna cewa ma'ana ko dai wato daga 60 ne ana sa ran rayuwa ta ƙare, za ka fara cin ragowarka zuwa 70. To kaɗan ne yake wuce wannan, ko kuma da 60 da 70 ake nufi, kaɗan ne wato yake wuce shekara 60, wani ba ka 70, ko kaɗan ne yake wuce 70, wani kuma sai ya ƙara abin da Allah ya sauke masa ya ƙara ɗin. Amma dai mafi yawan mutane, musamman a wannan al'umma ta Muhammadiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga yawancin mutane suna rasuwa ne tsakanin shekara 60 zuwa 70. Mafi yawan mutane a nan da wasu shekara da kaɗan ne za ka samu a cewa ne aka yi 70 da kaza, 80 da kaza, ko ce da kaza, ko ma 100. Jama'a musulmi, a ina za mu kasance bayan shekara 100 daga yau? Muna ina? Me muke a wannan lokacin? Daga yau in ka lissafa shekara 100 mai zuwa, muna ina, ina muke? Wannan shine take ko kanun hudunmu a yau. Aina nakunu ba'da mi'ati amin min al-yau? A ina za mu kasance wato bayan shekara 100 daga yau? Sayyidina Abdullahi bin Umar, Allah ya shi, ya ce manzon Allah sallama ya yi sallah da mu a wani dare, sallar isha'i, wacce kuke ce mata, ko mutane suke kiranta al'atama, ana ce mata isha, ana ta al'atama. Bayan da ya sallama sai ya juyo ya kalle mu, sai ya ce da mu: "Ara'aytum lailatakum hadhihi, fa inna ra'sa mi'ati sanatin minha la yabqa mimman huwa ala zahril ardi ahadun." Yace kun ga daren ku wannan da muka yi sallar isha'in nan, wato idan aka samu shekara 100 ta cika daga yau ɗin nan, to ba za a samu wani mutum ɗaya ba a bayan ƙasa wanda yake da rai. Kowa ya tafi. Cewar a malamai sun tarihi sun gano cewar mafi yawancin mutanen da aka sai a wannan zamanin sun salma sun rasu zuwa shekara 100 da na salma ya ambata, har da waɗanda wato aka haifa a wannan zamanin, har da waɗanda ke an san su wanda suka yi tsawon rai ba su wuce wannan shekara 100 ɗin ba. Saboda haka a kenan wannan kalma ta shekara 100 ita ce ta ja hankalinmu, mu jawo hankalinmu baki ɗaya a kanta. Da kuma saboda yadda muke da buri, muka sa rayuwa a gaba ka'in da na'in, muna yake halal yake haram, muna cewa algaya tubarrir wasila, wato abin da kake nema ko ta kan meye za ka bi don ka same shi. Muna ganin yadda al'amuran masu neman mulki da duniya da kuɗi da ɗaukaka, babu abin da ba sa yi wato a kan samu duki, samu duniyarsu. Kwanan nan wani ya cewa da aka ya yi shuhura ya abin nan, daga cikin dalilai da ya samu tabbaci, an binne wato baƙaƙen jakuna, an binne karnuka, an binne kuraye, an binne kaza, an sa mutum sabuwar gawa ma, an cire kan, an kwakule, an sa layu, an rufe duka don a ga bayansa. Kuma Allah bai sa an ga bayansa ba, daga baya ke samun labarin abubuwan da aka yi. Ire-iren wannan ana ne don saboda wai ya tsare wasu gaba akan mukami na duniya ko tarka ta duniya. Haka ake yi akan abin da yake in an barka da kai da shi ba mai wuce shekara 100. Kuma in ma ka shekara 100 ɗin, daga shekara 80 za ka fara gane wato ya harka take. Daga shekara 90, in dai ba Allah ya sa kai malami ba ne wanda Allah ya ba wa ilimi ya ba shi nutsuwa, Ko kai wani wanda yake ya riƙe wata sarauta ko wani mukamin duniya wanda Allah ya bashi nutsuwa, ko kai wani wanda yake mai kuɗi ne ba kaɗan ba, to za ga rayuwarka a wani lokacin ba ta wuce rayuwar yaro ɗan shekara 7 ba. Ba wata harka da za a yi ka gana tuna da kai, ko da ku a gidanku ne, ko da a gaske ba ma a san ka ga saurare ka, an ji wataƙila ko kana jin yunwa ko kana da buƙata, me kake buƙata ka, amma harkar duniya gaba ɗaya ba sa ka a ciki. An riga an gama ga ka da rai, amma ana ƙirga ka a cikin matattu kawai, baka mutu ba ne. Wannan ka je kowane tsohon ka sani a unguwarku, wannan shekara 80, 90 ko zuwa 100, za a ga rayuwarsa ɗan shekara 7 a gidan ba ta wuce wannan ba. Ba wata harka da ake shawara da shi, ba wani abu da ake cewa me za ka ce, babu wannan. In ka gane mashi wani abu da ake sa ran la'alla buƙatar sai ta yau da gobe, ta abinci ko ta wani abu na abu, ko ya yi fitsari ko a gyara masa, kamar da yaro ɗan shekara 7. Jama'a, rayuwa da take kamar wannan, dan me za ka zo ka ɓata lokacinka a kanta, ka ɓata taka a kanta wani? Na'am, haka ne. Ina za mu kasance, a ina muke bayan shekara 1 daga yau? Za mu kasance gaba ɗayanmu da izinin Allah tabaraka ta'ala, gaba ɗayanmu da iyayenmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da abokanmu da duk wani wanda muka sani, za mu kasance muna ƙarƙashin ƙasa. Kuma zai zama komanmu ta har abada. Za mu waye gari a wannan lokaci, za mu gane meye matsayinmu a yanan jiharan a cikin kabari. To dole cikin kabari ya san meye matsayinsa, ya san meye matsayinsa, ya san aljanna zai tashi ya koma in bayan tashi alƙiyama ko ta zai shiga. Komai an nuna masa a nan, ya zama wani ya zama wato tangararan, ya san me makomarsa. Sa'annan a nan duniya kuma gidajenmu wasu mutane ne daban, baƙi za su zauna a ciki. Sannan ayyukan da muke yi yau da gobe da abin da muka mallaka zai zama wasu mutane ne daban, su za su mallaki wannan aiki din, za su gaba da yinsa, kuma za su mallaki wannan dukiyar tamu. Duk wani abin da muke yi, muke cewa namu, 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 to yanzu ya koma kuma nasu, nasu, nasu. Kuma a cikinsu ba mai tunawa da mu, ba mai ambaton sunanmu. Kuma mu ɗin nan yanzu da muke a raye, waye zai yi tuno siffar wanda ya haifi kakansa? Ya ce na san shi dogo ne, gajere ne ko kaza ne. Wa zai yi tunowa? Ba fa kakanka ba, wanda ya baka, wanda ya haifi kakan ɗin, za ka yi tuno shi? Ka san shi? Ka san dai babanka, ka san shi, in Allah ya sa ka san shi din. Haka ma kakanka, in Allah ya ba tsawon rana, ka san shi. To shi kuma wa ya haife shi? Ka san shi? Kun rayu da shi? Babu wanda. Yana da wahala, da wahala a ce mutum ya san kakan kakansa, yana da wahala. Na ba mamaki kakan kakan kai san ka da ƙila kana jariri, irin da ake ta taɓa kunne, amma kai a ce ka waye da shi, yana da wahala, yana da wahala. Sannan rayuwa gaba ɗaya za ta zama ɗan wani yanki ne kawai zai zama tunaninka a cikin mutane. Shi ma in watakila ka ba da gudunmuwa a rayuwa, gudunmuwa da ba za a iya manta da kai ba, ta alkhairi ko ta sharri. Dan wayannan wanda suka yi fice, su duniya take riƙe sunansu. Wanda ya fice a alkhairi ko wanda ya fice a sharri, to da duniya ba ta mantawa da su, akan riƙe sunansu da wani abu tarihinsu, dan wayancan su zama izina, wayancan kuma zama abin koyi. Da haka daga wannan lokaci idan aka shekara ɗaya ga yau, ba kowa zai iya tuna ka ba, a ce ai wani kaza, ga kamar kalaka, ga irin yadda kake, babu wannan. Duka ya shiga taskar mantuwa, ka zama nasiyan mansiya, sai kuma abin da ya gaba wanda yake wannan kuma gaibi ne. Amma a nan duniya ka shiga cikin wanda aka manta da su. Ko da a cikin jikokinka da 'ya'yanka, in ka gana tuna da kai, to ba karamar gudunmawa ka ba wannan zuri'ar ba. Shi zai zama watakila jikan ka ɗaya, biyu, uku za ka tunawa kakanmu kaza. Ya jama'ar musulmi, dan me za mu ɓata lokacinmu tunanin abin da yake na mutane a gare mu, ko tunanin abin da yake makomar al'amuran wane da wane da wane, ko a'a abin da na mallaka ina ne makomarsa, gidajen da na mallaka, iyalina, waye nawa, waye nawa, waye nawa? Za a wayi gari ba naka ba ne, za a ga wayi gari na wani ne, za a wayi gari wato Wuce maka fit ka cewa kiftawa da bismillah ne. Haka rayuwa ake nannaɗe ta, take karewa ga ta kamar kirfawa ido, kamar kiftawar ido. Mawaƙi na cewa rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Haka al'amarin yake, kowa haka za ta zo masa. Sannan za a samu za su maye bayanmu, wato al'umma daban-daban, wannan ta maye bayan wannan, wannan suna riƙe tutar duniya su ba wancan, wannan su ba wancan. Haka ne kowa in ya zo ba wanda zai cika rubu'i na burinsa a duniya za ta kare masa. Idan ka samu kowaye ka ga me yake buri zama a duniya, ka kasa 100, to da waya ya cimma 25 duniya ta kare masa. Yana tunanin ya zai da 70 ɗin, to 25 ba bai cinye ba, kuma ta kare, ta kare har abada. Sai hisabi. Idan kamar da ke cewa halaluha hisabun wa haramuha iqabun wa balwa. Abinda kai wannan rubu'i din wanda kana burin ka cika 100 ga baka cika 25 ba, to abinda kai din shi za a duba maka. In ka yi abin da yake daidai, to za a yi ma hisabi a tantance. Abin da ba daidai ba, damar kowa ce ka riga ka sani. Allah ya mana mai kyau. Ya ku mutane, ku sani gaba ɗaya rayuwar mu ta hakika da zamanin na hakika a wannan duniyar da muke gani da faɗinta, ake cewa akwai taurari biliyoyi, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Cewar wannan duniyar tamu ba ta ɗigon ɗigo a cikin duniyar da ke ake wannan kaza ɗin ba. Duka wannan ba komai ba ne. Abin da yake komai a gare ka shine iya rayuwar da aka ɗeba maka. Na ga kora duniya za ta shekarar miliyan kaza, in ka mutu baka ciki. Baya kuma shekarar miliyan kaza, ɗan dubanne kaza, baka ciki. Ina kake ciki? Iya ina aka haife ka, shekara nawa kai a duniya, wannan shine iya rabanka, wannan shine iya haƙƙinka, wannan shine iya abin za a duba ma kai. In Allah ya sa ka tafi da shi abin da zai amfane ka kuma maka ta lahira, to kai kayi agar, kayi bunsir, kuma kayi abin da yake zaka ceci kanka, kuma za ka bar baya da kyau. Don kuma kayi mummuna, ka tafiyar da duniyarka akan duniyar wani, sai yayi, sai yayi, kai kuma kai ba, to shikenan kayi asara biyu. Shi la Allah bai din ba, in kuma ya din ma ya manta da kai, sai ka zo kana cewa mun tura mota an ba mu da hayaki. To kai kaga dama kaza kan kaza ka tura mota da baka da hayaki, da ka sani sai ka tura taka motar da ba za ta baka da hayaki ba. Shi sanya Zainul Abidin ne yake cewa: fawqa kulli shay'in nahnu fihi min al-jam'i al-kasif ila shatati, wa ma huznahu min hillin wa hirmin yuwazzaw fil banina wa fil banati wa fi man lam nu'ahhiluhu bi fulsin wa qimatu habatin qabla al-mamati. Wa tansana al-ahibbatu ba'da ashrin wa qassirna 'izaman baliyati ka'anna lam nu'ashirhum biwuddin wa lam yakun fihim khabar al-wad. Cewar ƙarshen al'amarin wato namun ji Zainul Abidina da za mu zama a cikinsa shine komai muka tara a wannan duniyar, me a dunkule ko a tattare, dukiya ce, mulki da komai ka tara a wannan duniya ɗin, to zai zama cewar ka bashi abin da ka tara na halal ko na haram, shi za a tattara wato a rabawa ‘ya'ya mata. Malam Ali na cewa Na Mangi wato dukiyarsa a tattara ta, sannan ko ya tattara ta ko da ƙwace ko da sata ko da fin ƙarfin sarauta, ya zama ba da kokobo ba. Wani abu da ka tara shi za a tara, ya kai ka tara shi, kwata kai, sata kai, wato a gama da wakil kai, duk mai kai dai yanzu ya zama naka ba. Za a ba magada su su ci halak malak, kai kuma ka je ka samu hukuma da musiba akan wannan abin in ba na halal ba ne. Kuma duk abin da suka yi kana da kamasho. In sun aikata alkhairi to za a ba ka wanda kai sanadin wannan sani, in kuma sun shari da ita haka za a kai ma kamasho domin kai sanadin wannan sharin da aka aikata da wannan dukiya din. Yace kuma abin mamaki, Wannan dukiyar sai ga wanda za zo su yi ta su amfana da ita, mutane wanda yake sanda kana raye naira ɗaya ba za ka iya ba su ba, kai ko da ƙwazarra ba su da rabo a ciki, ba kuma halatta musu ita ba. Amma ga shi su ne suke dumu-dumu, suke wandaƙa, suke buragaza a cikin wannan dukiyar da kana da rai baka ma san da zaman su ba. Yanzu suke zo suke abin da wannan dukiya ɗin. Daga abin mamaki ya ce masoyanmu za su manta da mu bayan 10, bayan mun zama kashi-kashi a cikin turɓaya. Bayan 10 nan, ko dai minti 10 ne, ko awa 10 ce, ko a kwana 10 ne, a wata 10 ne, a shekara 10 ne, ya danganta da alaƙar ka da wanda zai tuna da kai bayan 10 ɗin nan. Daga nan kuma shi ke kuma sai da abin da hali. Mafi yawanci in ka ga mutum ya shekara 10 ana tuna shi, la'alla yana da zuriya, la'alla ɗin ma zuriya da yake ta ya ɗan bar wani abu da za a iya riƙa tuna shi da shi. Amma in bai bar komai ba na alkhairi ko na sharri gagarumi ba mai tuna da shi ko da cin zuriya su kuma shi kenan sun shiga rayuwarsu kenan, sai abin da hali ya yi. Bawan Allah, rayuwa irin wannan za ta zo cewar zama cewar an manta da kai, yadda kake ƙoƙari ka kyautatawa ne don saboda wane, ka ɓata wane don wane ji daɗi, duka wannan ta riga ta wuce. Yanzu kuma kai ne za a yi wannan uba ɗin. Duka wannan kuma rayuwar za a yi ta ne fa kafin shekara ɗaya. Yau in aka yi mutum, la'alla cin wannan shekara ɗin mai zuwa za a ga zai yi aure, ko me zai yi, zai ya gama kuma ya tafi, kamar yadda bayanmu suka tafi. Kwanan nan ana ta kana zami ɗan ta ke cewa shi fa ya gaji rayuwar nan, kaza kaza kaza, yanzu yana ina? Baya nan, sai dai a tuna shi da abin da yana alkhairi. To kowa ma haka ne, da wanda ya gaji da rayuwar da wanda bai gaji ita ba, haka za ta ƙare masa, ya tafi ya batta, ko yana santa ko baya santa, haka Allah ya tsara. Kuma sannan iya abin da yi tabi'at, sakamako shine abin da zai bi shi. Wa man ya'mal mithqala khairan yarahu wa man ya'mal mithqala sharran yarahu. Sarki ya tabbata ga Allah. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Wa subhanallahi malikul haqq, la ilaha illa huwa ar-rabbul karim. Wato kuna tsammanin ne wato mun halicce ku ne kawai saboda ku zo ku yi wasa, ku shanta ku abin da za mu koma, kuma za ku dawo wajen mu ba? Allah ya ce a fata'ala Allah, fata'ala Allahul malikul haq. Ɗaukaka da buwaya ta tabbata ga Allah al-malikul haq, mai mulki na gaskiya, mai tabbata ta gaskiya, mai mallaka na gaskiya, mai isa ta gaskiya. La ilaha illa huwa, babu mutum cancanta sai shi, rabbul arshil karim, ubangijin al'arshi mai girma. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min dhikri hakim, innahu ta'ala qadirun mujib, wa lahu lakum wa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ba haka ku bayan Allah, irin waɗannan bayanai, irin waɗannan hadisai da ayoyi muna tunatar da junanmu saboda su ba za ka same su a social media ba, ba za ka same su a kanun labarai ba, kuma su ne haƙiƙanin abin da muke fuskanta. Duk wa'yancan kawalwalniya ne na rayuwa, wa'yannan su ne haƙiƙa. A tuna ma meye makomarka, me ka tanada, me Allah ya tsara ma, shine wannan. Amma duk wancan komai za ka buɗa za a gan shi a social media, da mai kyau da mara kyau. Amma irin wayannan bayanai su ne suke da karanci, kuma su ne ba sa trending, ba a yayata su, saboda kowa so yake kawai rayu, so yake fantama, so yake a ce su ne wani jikan wani mai kaka gidan wani. Alhalin kowa ka zama a duniyar nan za ka kare ka koma ka fuskanta abin da ka aikata. Da haka yana da kyau a riƙa tuna mutane irin waɗannan al'amura don zama izina, zama cewar don ka yi shiri in ma baka shirya ba, ka yi tunani in baka yi tunani ba. Ga yana abubuwa da muke ci kullum, harka ta tsaro da ake magana akai, ya kamata mu sani cewar harkar tsaron nan siyasa ce a ciki zunzurutunta, kuma da ita ake amfani ake ɗaukan hankalin mutane a kai. Muna sanar cewar mai barkashin shi ne fara haddasa harkar Boko Haram koya mata baya wannan ƙasa, har zuwa zamanin Yar'adua, har zuwa zamanin Goodluck. A lokacin Obasanjo aka fara harkar Boko Haram.
Bisa ga bayanai da suke ake kyauta tsammani a kansu. Sannan kuma bayan Yar'Adua ya zo, an san abin da ya faru. Sannan bayan Goodluck ya zo, an san abin da ya faru. Wanda wannan shine madogarar 'yan siyasa wajen cin zaɓe. Ni mun yi hira baki da wani sai ce, ai malam, abin da zan rubuta harkar tsaron nan dan mu ci zaɓe, mu kada Goodluck, mu kafa APC. Da gangan muka yi wannan kuma buƙatar mu ta biya. Kun ga magana ta al'umma ake ba. Sannan Buhari zai cewa shi wata 3 mata ishe shi. Da ya zo, maimakon ana ci ana kukan mene, kuma sai ga wani abu ya faru. Maimakon da ana magana Boko Haram, sai ga a lokacin ta yan bandi suka gawurta, kuma a jihar da yake mahaifarsa, ko ba abin da aka yi. Daga nan ta yaɗu, gashi nan yanzu an sake dawowa. Gwamnati da kanta mai yawan magana ya ce maganar tsaro da ake a yanzu, mun sani magana ce ta siyasa, ba za mu wani abu sai bayan an yi zaɓe. Haka ya faɗa da yawan gwamnati. Magana tsaro ake, magana ce siyasa, haka ake yan siyasa suka kwalla wannan, mun sani, haka ya faɗa. Kuma abin da yake faruwa ke. Amma an mamaki shine cewar yadda an ce an so jiragen yaƙi, an yi kaza don a yaƙin ta'adda, amma su 13 ana jefa mai akan mutane farar hula, ba 'yan ta'adda ba, kuma a ce kuskure ne. Amma har yanzu ba kuskuren jefa 'yan ta'adda ba. Su 13 ana jefa bama mai akan fararen hula wanda ba su gani ba, a ce wai kuskure ne, amma har yanzu ba samu kuskuren su ɗaya da aka jefa 'yan ta'adda ba. Wanda duk wani san harkar tsaro ya san harka ce mai faɗi, mutane da yawa suna ci, musamman wato SS suna ba da gudunmawa da yawa, domin duk abin da ake da su ake. Ko nan masallacin suna nan, ba wata harka da baya ba sa cikin ta. To amma ya ake ba sa ba da rahoto na daidai guri kaza, daidai guri kaza? Kuma kowane agency da intelligence ɗinsa. So suna da nasu farin kaya, yan sanda suna da nasu, waya suna da nasu, waya suna da nasu, kuma aiki suke da farin kaya ɗin. Amma ina rahoton yake zuwa? Ba za a je wajen yan ta'adda kai musu hari ba da jirgin sama, sai wajen mutane suna biki ko sun tafi suna harkokinsu. Wannan ya nuna ma cewa wani abu ne wanda yake wato akwai lauje a cikin naɗi. A ce su 13 ana jefa bam daga sama da jirgin sama akan fara wula, ce kuskure aka yi. Yanzu ma har an zo ba ana cewa kuskure ba ne, amma ana nema ma a kara abin, musamman abin da ya faru kwanan. Wani ya nuna ma me ake ciki a wannan harka. Ya kamata kowa shiga taitayensa kuma ya karatu zai fuskanci wannan abin, kusan ayatuwa da gangan ake yin su. Sannan mu hanka arewa kullum da 'yan siyasanmu, ko a yi amfani da addini ko da kabilanci ko da arewanci, ina faɗar wannan. Su mutanen kudu suna da ajandarsu, mu ne ba mu da ajanda. So da haka mu ne kullum a ƙasa. Na faɗa anan ba su ɗaya ba, mutanen kudu suna da ajanda, shi ne su abin da suke so a raba ƙasa kawai a ba su tasu, kowa je rayuwarsa. Su kuma mutanen ma ajandar shi ne cewa a'a, kada a raba ƙasa, amma a wato a sake wato a sake a hargitsa ta, a sake kallanta, a gyara mata zama, shine rebranding. Shi wancan a rawana kuma rebranding, cewa a duba ƙasar a sake mata gyara ya za a zama. To kowanne yana nan yana ta aiki a kai. Amma nan an zo an raba, an raba, an sa mana fitina, an kawo mana rikicin addini, faɗan addini tsakanin Kirista da Musulmi, faɗan ƙabilanci tsakanin waye da waye, kawai don kada mu zauna lafiya. Su kuma suna can suna tsare-tsaren su. Abin mamaki sai ga cewar an ce Musulmi ke kan Kiristoci, amma me yasa Kiristoci suke zaune lafiya a gurin da Musulmi ke da yawa, amma ko Musulmi ba sa zaune lafiya a gurin da Kiristoci suke da yawa? Me ya kawo wannan? In dai gaskiya ne Musulmi na kashe Kirista, me yasa Kirista yake zaune a garin Musulmi lafiya lau, Musulmi na zaune a garin Kirista kuma ba lafiya lau ba? Yaya abin ya zama haka? Kun ga shi kin juya abin akai. Yanzu ga sun kawo tsari, kuma kana nan wata isa aiwatar da shi. Wannan tsarin da shi wannan wato Ayo Akinfe ya gabatar da shi, to za a raba Nigeria, za a mai da ita jihohi 42, kowane zone za a yi masa jiha bakwai. Kun ga yanzu an zama daidai wa da kiran shi da kudu suna yamma suna zone uku, muna zone uku, kuma kowa bakwai bakwai, 42 kenan. Yanzu da fifikon arewa yanzu babu shi kenan. Kuma ta yi da tattalin arziki haka za a raba shi: tarayya za a bata 50, sannan kuma jihohi za a ba su 30, wannan yanki za a ba shi 15, sannan ƙasa asusun ajiyar ƙasa a yan 15. Shi kenan, komai yanzu ya zama daidai wa daida. Sannan za a zo za a ce yan sanda za a sake kasa mulki ɗin ya zama kashi huɗu: akwai federal, akwai zonal, akwai state, akwai local government. Yana nan sun gabatar da shi a tsarin su.
Kuma kana nan in ba sa kai ba, za su yi tabi, su yi tabi, sai an aiwatar da shi. Mu kuma na zaune muna rigima, muna cewa wani kada ya zama shugaba, wani kada ya zama mataimaki, wani kada ya zama kaza. An ba mu da rigimar neman mukami, yanzu ya zama rigimar mu akan ne kan yanzu ba ma mulki muke nema na ƙasa ba, ya za mu samu mataimaki na ƙasa? Shine rigimar arewa yanzu. Wata irin rayuwa muke wannan? Muna da komai, an mun zama ba mu da komai. Allah ya mana gyara. Sa'an nan dole ne mu taka tsantsan a wannan siyasa. Muna faɗa kullum, duk waɗannan da suke tare sai suna neman 'yan talaka, to da su aka musu talaka. Ba wanda bai yi mukami a cikin su ba wannan jam'iyyar da ake magana, ba wanda bai riƙe madafa ba ta ƙasa ko ta ƙasa ko ta jiha, dukkaninsu. Kuma kowa sai a auna shi me yayi, wata gudunmawa ya bayar, kafin kuma zuwa sake sa wani a gaba. Dan har yanzu zancen da muke mu a arewa ba ma shirya ma za mu karɓi mulkin ba ma shirya ba. Su ko sun riga sun gama shiryawa, la'alla ma shirin da suke in 31 ta zo su yi wani shirin da su za su ci gaba da mulki. Ku kuna nan kuna rigima ba ku mataimaki, kada wane ya zama wane aika zane wane aika, shikenan. Allah ya kiyaye. Yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai mutum da ya kaka cikin Alƙur'ani mai tsarki. Na la wala tusalluna ala nabi ya lazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. La ilaha illa anta wa la quwwata illa billah. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر يا سلام على كل شيء قدير. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا وجعل موسى وتقوى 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 العالمين. Ya Allah, wannan al'amura da ƙasar da kawo zaman lafiya, ka kawo mana ƙarshen su. Masu haɗa mana fitina a ƙasar da masu neman raba kanmu, cutar da al'umma da addini, Allah ka mana maganin su. Allah, wannan siyasa za Allah sa ta zama alkhairi a gare mu. Allah ka zama mana shugabanni na gari masu kawo mana, za su sanadin ka samu zaman lafiya da ci gaban wannan ƙasa da haɗin kanmu da tabbatar al'amuran baki ɗaya. Allah, duk wanda yake da mugun nufi a cikin wannan al'amura, Allah kada ka bashi madafun iko, Allah kada ka taimake shi. Allah ka haɗa kanmu, ka haɗa kanmu, ka ganar da mu abin da ke matsalar rayuwarmu da al'umma baki ɗaya. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.